الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda da taimakonsa da tallafinsa da agajinsa ya mana arziki da halartar wannan masallaci na Hafsa a wannan wuri, a wannan kuma gari mai albarka, garin Kano. Kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, babban makasudin zuwa wannan masallaci shine ziyara ta musulunci, saboda ina jin labarin masallacin, ban taɓa zuwansa ba. Muna fata alkhairi ga wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya karɓi aikinsa. Muna fata alkhairi ga 'yan kasuwa masallata a wannan masallaci da 'yan mutanen unguwa. Allah ya karɓi ibadar da za a yi a ciki ko ake a ciki. Sannan kuma muna farin cikin kasancewa wannan masallaci na sunna ne, wanda za a yi da'awa a gaya mutane gaskiya, Allah ya ce, annabi ya ce, a irin wannan wuri da yake mafi tsadar wuri a wannan gari mai albarka. So muna fatan Allah ya amfanar da al'ummar musulmi da wannan wuri ga baki ɗaya, kuma ya amfanar da mu a rayuwar mu, ya samu cika imani. Wani zai iya cewa, me yasa za a ce a yi magana akan falalar sahabbai? Allah ya yi bayanin su a cikin Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su da falalar su a cikin hadisansa. Maganganun malamai rututu ba za a iya lissafa su ba, sun yi ta magana akan falalar waɗannan bayan Allah. Ka iya cewa duk musulmin kirki na ƙwarai, duk musulmin kirki na ƙwarai ya san cewa sahabban annabi suna da daraja, ko baka ja masa aya ba, ko baka ja masa hadisi ba. To amma Allah ya kawo mu lokaci da ake cakuɗa al'amura, ake hana mutane su fahimci gaskiya, ake ƙoƙarin ɗora mutane akan ɓata da halaka. Ga gaskiya ana kallonta, amma sai a hana mutane su gane. Da idonka za ka gani annas, mutane, yuqadun, ana jan su ila jahannam, zuwa ga wutar jahannam akan waɗannan bayin Allah. Ahlus sunna ko ba a yi masa lacca ba, ko ba a yi masa wa'azi ba, ko ba a ja masa aya, ko ba a ja masa hadisi ba akan sahabin annabi, kawai kasancewan wannan bawan Allah abokin annabi ya ishe shi daraja kawai. To amma me yasa ake ta ƙoƙarin zaƙulo ayoyin da hadisan da suke magana akan falalarsu? Don kullum idan mutum yana cikin haɗari, to ya kamata a yi ƙoƙari a tattare shi, a nuna masa gaskiya. Kuma ana ta faɗa, ana bayani akan falalar sahabban nan, amma ba a iya gamawa saboda yawan abu. Kowane malami idan ya zo zai ta sako wasu yayi ya gama. Gobe in wani za a ce ya magana akan falalar sahabbai, sai ga ba zai maimaita abin da wannan malamin ya faɗa ba, saboda baharu ne wasi'u amiq, kogi ne mai faɗi mai zurfin gaske. Allah ya kawo mu lokacin da musulmi mai sallah zai buɗe baki ya tsine albarka wa sahabban annabi. Allah ya kawo mu lokaci da musulmi da yake kamsu salawat zai kira matan annabi ya la'ance su. Allah ya kawo mu lokacin da yau saboda lalacewar mu a titi fa, a titi mutum sai ya buɗe bakinsa yana asuwaki da zagin waɗannan bayin Allah, da cin mutuncin waɗannan bayin Allah, da tozartar da waɗannan bayin Allah, kuma mutum yana ji a ransa cewa addini ne. Abin tausayi, idan ka dube shi sai ka ga watakila ɗan garin ku ne, ɗan unguwar ku ne, watakila tare kuke a kasuwa, watakila kun yi makaranta tare, watakila, watakila. An hana mutane karatu da gangan saboda a ɗora su akan jahilci. An ƙi a karantar da mutane ilimi na haƙiƙa na gaskiya, saboda ana da manufa nan gaba za a ɗora su akan wata muguwar aƙida. Za ka ga galiban ba su fiye mai da hankali akan karantar da mutane alkitabu was sunna ba.
Tafiya za ga ba sa mai da hankali akan Qur'ani da hadisi kwata-kwata, sai dai akan wasu abubuwa daban. Saboda nan gaba shekaru masu zuwa, lokaci mai zuwa, za a zo a ta ɗirka maka wata tsiyar da kwakwalwarka daman ba ta ma san Qur'anin da hadisi ba da ya bayani akan kaza da kaza ba, ballantana ma ta tsoruta yayin da aka tafka mata wata tabargaza. Fahimci wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Waye sahabi? Malamai da yawa sun yi tarifin sahabi, amma tarifin da ya fi kowanne kusa kuma ya fi kowanne sauƙi shine man laqiya annabi sallallahu alaihi wasallam wa mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhallalat riddatun ala al-asah. Wanda ya gamu da annabi, laqiya, ya haɗu da annabi, ya gamu da annabi, ya haɗu da annabi a wuri guda, yana mai imani da annabi din. Abu na biyu, sannan ya mutu yana musulmi. Abu na uku, Hafiz Ibn Hajar yake cewa ko da takhalladat riddatun, sai daga baya ya ridda sai ya sake dawowa, to in dai ya ridda din ya sake dawowa ne, ba za a ce ba sahabi ba ne. Wanda ya gamu da annabi ya yi imani da shi kuma ya mutu akan imani. In ya gamu da annabi ya yi imani da shi amma tsautsayi ya sa bai mutu akan imanin ba, ba sahabi ba. Idan ya gamu da annabi amma imanin baka yayi, bai yi imanin zuci ba, munafiki kenan, to ba sahabi ba. Kenan kaga dukkan munafikai ba sahabbai ba ne. Wannan gaba tana da muhimmanci mu gane ta, mu fahimce ta, ba dan komai ba saboda akwai waɗanda za su ɗauko kissa da tarihin munafukai suna ba wa mutane labarin munafukai sun yi wa annabi kaza, sun yi wa annabi kaza. Daga ƙarshe sai ka ji mutum ya ce wai waɗannan ba su ne irin sahabban nasa da ake faɗa. To shi kuma jahili ne, ba a masa bayani ba, a masa tarifin waye sahabi ba. Mu kula da wannan, tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kamar irin wato as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar, waɗanda suka ainihin wato riga kowa shiga musulunci, mutanen farko cikin al-muhajirun da al-ansar, waɗanda munafurci bai bayyana a gare su ba, sun musulunta a lokacin da'aful islam, lokacin da musulunci yake da rauni. Ba sun yi musulunci ne don tsabar kwaɗayin duniya ba. Lam yuslimu tam'an fi duniya, a ba wai sun musulunta ne saboda kwaɗayin duniya ba, kamar yadda aka samu munafukai da suka nuna musuluncin saboda a ba su duniya. Ba abin da suka gamu da shi a wannan lokacin illa ta'adib wal ikhraj min diyarihim wa amwalihim. Aka yi musu azaba, aka fitar da su daga cikin gidajensu, kuma aka ƙwace dukiyoyinsu. Sun yi imani ne don neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa suka cancanci falala sama da ƙasa, suka zamanto su ne sababi na yaɗa musulunci a duniya gabaki ɗaya, kuma su ne babban misali a duniya na kafewa akan gaskiya, babu gudu babu ja da baya. Yan uwana musulmi, Ahlus sunna wal jama'a suna tabbatar da falalar sahabbai kamar yadda Alqur'ani yayi magana a kai, min ladun hakimin hamid. Duk Ahlus sunna yana yaban sahabi, yana faɗan alheri akan sahabi.
Yana jin nauyi. To sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da falalar da Annabi ya ce a kame baki, a ji nauyin magana akan abin da ya gudana tsakaninsu. Zai iya yiwa wani abu ya faru tsakanin wani da wani, to kai ba hakkin ka ba ne, ba a ce ka tattauna akan wannan matsala ɗin ba. Allah ya zaɓi waɗannan bayan Allah li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah shi ya ƙera su, ya zaɓe su. Allah dubawa ya yi da zai iya halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya duba a duniya zukatan da suka fi kowanne tsarki, suwaye suka fi cancanta su rayu da shi. Sai aka zaɓo su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su Abu Hurairah, su Jabir bin Abdullah da sauransu. Ba a zaɓe ni ba, ba a zaɓe ka ba, a zaɓi malamin ka ba, a zaɓi malamin wancan ba. Wana zaɓi ne Allah ya ce waɗannan su suka fi dacewa su zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ainihin wato wuri, kuma su ne za su iya haƙuri da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da juriya da dauriya akan dukkan abin da zai umarce su da shi, su tafi a je a kashe su, su dawo a yaƙi, ba zai hana gobe kuma in ya ce a fita jihadi su fita ba. Wanda ni da kai yau ruwan sama sai hana mu zuwa sallar jami'i. Yayyafi idan ana yi sai ga mutum ba zai je jami'i ba. Dan abu bai kai ya kawo ba sai hana ka je jami'i. Su ko nan jihadi suke fita, mutum yana gani an sare wuyan dan uwansa, gobe kuma a ce a fita, a fita. Zaɓi ne na Allah akan makalla. Sahabban Annabi zaɓin Allah ne, shi yasa suka samu wannan daraja da ainihin matsayi. Allah ya zaɓe su ne li yahmilu risalatahu min ba'di, saboda su yi dakon risala, wasiƙar da manzon Allah ya bari ta aƙida, ta yaɗa sunna a bayan ƙasa bayan ya bar duniya. Wa ballaghuha ila jami'in nasi ba'da hayati, suka isar da wannan saƙo da manzon Allah ya bari zuwa ga dukkan mutane bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu suka shiga ruwa suka yi tafiya mai nisa don su isar da saƙon Allah. Wasu suka hau dabbobinsu har suka mutu a hanya kafin su isa garurukan da za su kai saƙon Allah. Wasu suka je suka zauna su su kaɗai, ba su da dangi, ba uwa, ba uba, ba kowa, a garuruka, a cikin ƙauyuka, babu cin kirki, babu shan kirki, amma suna jin a ransu sun ɗauko saƙon Annabi Muhammadu ne sun isar. Anas ɗan Malik ya ce lokacin da Annabi ya wafati ya bar duniya, sahabbai kai sai suke ta fita daga Madina, suke ta tafiya. Aka ce ina za ku? Suka ce za mu je mu yaɗa saƙon da ya tafi ya bar mana. Ba wanda ya ɗauki nauyin su ya ba su scholarship ɗin da'awa, ba wanda ya kora su ya ce dole ku tafi. Daidai da ladaninsa Bilal ibn Abi Rabah bai zauna ba, fita yi ladan. Aka tambaye shi aka ce ka tsaya kai kiran sallah mai ce wani kiran sallah zan yi bayan limami na ya rasu? Yace zan tafi in je isar da saƙon Allah. Ladan. Suna da falala, suna da daraja.
Sa da mulkinsa da sarautarsa. Ya ce to kuma haka sahabbai muka sanya ku ku zama to tsaka-tsaki, ja'alnakum dunal anbiya wa fawqa al-umam. Ka gane fasara? Allah ya ce muka sanya ku wasa tsaka-tsaki, ku ba ku kai annabawa ba, amma kun fi sauran al'umma. Allahu akbar. Idan an ce alwasatu a lugha ta Larabci, ana nufin al'adalu. Kaga akan cewa adalci ko? Me adalci? Ka ajiye abu a inda ya kamata ka ajiye shi. Adalci a luga shine wannan hannayen nawa in tsaye da su haka daidai wa daida. Idan na yi haka a lugar Larabci, na yi alhaifu aljawru, zalunci a lugha, saboda ban daidaita ba. In an ce al'adulu, daidaita abu. Al'umma ce ta daidai, 'yar tsakiya. Ina fata ana fahimta. Kuma suna cewa ahmadul ashiya'i awsatuha, abin da Allah ya fi so, abun yabo, shine abin da yake tsaka tsaki. Haka ya faɗa a cikin Jami'ul Bayani an Ta'wili al-Ayil Qur'an. Imam al-Bukhari, Allah ya yi masa rahama, babban malami na hadisi, ya rawaito hadisi riwayar Abi Sa'id al-Khudri, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa za a zo da Annabi Nuhu ranar tashi alkiyama. Annabi Nuhu shine farkon manzo daga cikin manzanni. Za a ce da shi, kai ka isar da saƙon da Allah ya dora maka? Zai ce, eh, na isar ya Ubangiji. Sai a tambayi al'ummar Annabi Nuhu a ce, hal ballagakum, shin ya isar muku da saƙon Allah? Ka ji wannan magana ba. Annabin da kansa za a tambaya annabi, ka isar da saƙon da aka ce ka isar? Zai ce eh. Ba wai dan Allah ya karyata shi ba, dan ranar tashin kiyama rana ce ta alƙari'a, ranar kwankwasa ce. A gabansa sai a tambayi al'ummarsa a ce, kai, Nuhu ya zo muku ya isar muku da saƙo? Kala mutanen annabi Nuhu sai su ce, ma ja'ana min nadhir, wallahi ba wani mai gargaɗin da ya zo mana, mu ba mu gan shi ba. Sakamakon da za su yi wa Annabi Nuhu kenan, ba wani mai gargaɗin da ya zo mana. Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji, na isar. Sai a ce, to su waye shaidunka? Sai ce, Muhammadun wa ummatuhu, shaiduna su ne Muhammadu da al'ummarsa. Manzo Allah yake cewa, sai ya ce, fa yuja'u bikum fatashhadun, za a zo da ku ku al'umma ta. Sahabbai ya nuna a lokacin, fa yuja'u bikum, za a zo da ku, ku ne za ku yi wa Annabi Nuhu shaida. Yanzu dan Allah, waɗannan bayan Allah da Annabi ya girmama, sai ce za su yi wa annabin Allah shaida, sai wani a karkarar ku, a garin ku ya zo yana tsine musu albarka. Malam, shi a ba ba shi a Yahudanci ne ba. Babu illa wa al'ummar musulmi, aqidar da take muguwar barna da illa wa musulunci wallahi irin aqidar Shi'a. Duk wata aqida da ka sani sauƙi akan Shi'anci Allah, saboda wato rugurguje addini ne gabaki ɗaya. Annabi ya ce haka za a kawo ku. Yana gaya musu wannan, sai karanta wannan aya da muka karanta, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, sai ya ce adala, litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Hadithun Bukhari. Wannan aya tana nuna mana cewa kamar yadda Allah ya sanya Ka'aba ta zama alƙiblar Annabi, kuma alƙiblar manzo Allah ita ce khairul qibla, mafiya alkhairi ta alƙibla, sai ya sanya ta tsaka-tsaki, sai ya sanya alƙiblar ta zama tsakiya. Duk inda musulmin duniya ke, wannan Ka'abar zai fuskanta, ba wahala kawai. Ko na gabar ne ya kalli can, ko na yamma ne ya kalli can, ko na kudu ne ya kalli can. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya. Shi yasa ya sanya su Annabi Isa ɗin, suka ce ɗan zina ne, wal iyadu billah. Yanzu na so ku lura da wannan magana. Ku duba alliance da haɗa kai da ake tsakanin Kirista da Yahudawa. Inda za a yi adalci, Kirista ya kamata su fi karkata, su fi ƙauna da son musulmi sama da Yahudawa. Saboda mu annabinsu Annabi Isa annabinmu ne. A aƙidar mu ta musulunci, duk musulmin da ya zagi Annabi Isa kafiri ne. Ya ridda. Amma sai ga Yahudawa suka ce Annabi Isa ɗan zina ne. Haka yake a cikin littattafansu. Kai, wasu ma cewa suka yi ƙarya ne, su ba su yarda da wani mutum wai shi Annabi Isa ba, ba su yarda da annabtarsa ba. A haka ba ake tafiya. Amma yau Yahudawa sun haɗa kai a duniya da Kirista, Kirista sun haɗa kai a duniya da Yahudu don su yaƙi musulunci. Kai ka ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma mai ilimi ya san ba a tare suke ba, a rarraba suke wallahi. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ni'imta wannan al'umma ita kuma da tsayawa tsaka-tsaki, sai ta ce a'a, Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, sannan kuma ba ɗan zina ba ne, annabi ne daga cikin annabawan Allah. Kuma yana da matsayi kamar yadda Allah ya ba wa sauran annabawa da manzanni, sai wanda Allah ya bayani cewa ya fifita su a kan shi. Da wannan ne kuma musulmi za su tashi ranar tashi alƙiyama, za su shaida a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. To kenan a nan yana nuna mana sahabban manzon Allah zababbun al'umma ne, su hum ahaqqu min kulli ahad bi rasulillah, su suka fi cancantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da kowa, saboda Allah ya ba su falala sifofi guda biyu, al'adala wa shahada. Ummatan wasata, adala wa shahada, kuma suna da shaida ranar tashi alƙiyama ala sa'iril umam yawmal qiyamah. Waɗannan falala guda biyu, al'adala wa shahada, da shi ne sahabban Annabi suka fi kowa a duniya, suka fi sahabban dukkan annabawa ma gabaki ɗaya. Sannan kuma sun ɗauki amanar da Annabi alaihi salatu wasalam ya ba su na manzanci da ya tafi ya bar musu, ya isar da shi, ba su yi ha'inci ba, ba su tauye ba. Yanzu idan ka lura da 'yan Kirista, Bible ɗinsu akwai wani Old Testament da New Testament. Sun caccanja Bible ɗin, sun lalata shi. Attaurar babu original ɗinta, sun lalata, sun shigar da son ra'ayi. Amma sahabban Annabi ko suka tsaya suka isar da hadisan manzon Allah kamar yadda ya koya musu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aya ta biyu, Allah ya ce: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah." Allah ce kuntum khayra umma, shine mahallin shahid. Ku ne mafiya alherin al'umma. Su waye al'ummar da Annabi ya saukar wa wannan aya Basira, halaka da tabewa, masifar duniya da gururi da rudin wannan hayaniya sai da mutum. Allah ka kiyaye. Wannan aya din tana ɗauke da mafi girman yabo daga Allah Rabbul Alamina, yabo ga mafifita halitta bayan annabawan Allah, su ne sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne as-sabiqin, su ne al-awwalin min al-muhajirin wal ansar, da wanda suka bi su kyautatawa. Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Allah ya girmama su, ya ce mu yarda da girman su. Aya ta 4, Allah ya ce laqad taballahu 'ala an-nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-'usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Ita kuma wannan aya ta 117 a cikin suratul Tauba. Ita kuma Allah ne yake bayani cewa Allah fa ya yafe wa annabi. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi. Annabi ba Allah ya yafe masa, to ba shi kadai ba, wal muhajirin wal ansar. Allah ya yafe wa al muhajirun wal ansar, su ne sahabbai wanda suka bi manzon Allah a lokacin kunci, wahala, ana cikin wahala, saura irin zukatan su karkata saboda bala'i. Suka ce ya manzon Allah, ba za ka roƙa mana Allah ya fitar da mu daga halin da muke ciki ba? Allah ya yafe musu. Thumma taba alaihim. Ka duba ba, bayan ya ce a farkon ayar laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirin, a ƙarshen ayar kuma ya sake cewa thumma taba alaihim innahu, ya yafe musu, lalle shi Allah bihim gare su ra'ufun mai tausasawa ne, rahimun mai jin kai. Bihim ɗin nan lamiri yana koma kansu sahabbai. Ya ce ya yafe musu, kai kuma ka ce a'a kafirai ne. Ya ce yan aljanna ne, kai kuma ka ce yan wuta ne. Wai mutum dan wannan zamanin wai zai zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Abu Huraira, ya zagi waye, duk ya gama zage su da lasfika a hannunsa. To shi kuma me matsayinsa? Idan har Abubakar ya zama mutumin banza, to waye zai zama na kirki? Haba mutane, malakum kaifa tahkumun, afala ta'qilu, afala tadhakkaru. A hankalce ma yaya mutum zai zo ya rugurguje maka waɗancan mutanen da suka haddato maka Qur'ani, suka ruwaito maka Qur'ani, abokan annabi, surukan manzon Allah, duk ya zage maka su, ya la'ance su, to sai ya zo ya yabuwa kuma. Wai su ne shi akan suwaye ne gwanayen su? Shikenan kawai sakamakon da Allah Tabaraka wa ta'ala zai wa annabi ya zaba masa mutanen banza. Kawai mutum ya kira abokan annabi ya ce duk kafirai ne. Kai yanzu ya yi daidai a kira abokanan mahaifanka kawai a ce duk mutanen banza ne? Mutumin babanka mutumin kirki ne, amma duk mutanensa mutanen banza ne, ba da kirki. Abdullahi ibn Abbas ke cewa man taba Allahu alaihi lam yu'adhibhu abadan. A ƙarƙashin tafsirin wannan aya, ba an ce daga taba Allahu alaihi nabi wal muhajirin ba? A can.
Lada sama da aikin da suka kasance suna aikatawa. Ya ce ya yafi in sun yi laifi. Shine mai yin azaba, shine mai wutar, shine mai gidan aljanna. So sahabbai su ne al'a'immatu sadiquna fi aqwalihim, al-musaddiquna bil haqqi, masu gaskiya a cikin maganganunsu, masu gaskiya idan ta zo musu. Duk wanda ya zo mai gaskiya a bayansu, wallahi sai dai ya bi bayansu. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya yi bayani a ƙarƙashin tafsirin wannan aya, ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Yace fiha sana'un ala sahabati radiyallahu anhum. Ai wannan yabo ne akan sahabbai. Ayar tana magana ne akan sahabbai, su ne suke faɗan gaskiya. Yace ɓangaren sahabbai da suke faɗan gaskiya, suke gaskata gaskiya, to wannan yabo ne gare su. Sun fi waɗanda suke yaftaril kadiba, masu yin ƙarya. Sahabbai duk wanda ya zo da gaskiya a duniya, inji Ibn Taymiyyah, ba wanda ya fi su ba'd al-anbiya. Yace kuma walaysa fi tawaifi al-muntasibati ila al-qiblati, babu wata ƙungiya a cikin ƙungiyoyin da suke danganta kansu zuwa ga al-qibla a'zamu iftira'an lil kadhibi ala Allah, wacce ta fi kowace ƙungiya girmama, wato tsabar, wato babban ƙarya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa takziban bil haqqi, da ƙaryata gaskiya, min al-muntasibina ila at-tashayyu'i, irin wanda suke danganta kansu zuwa ga shi'anci. Haka ya faɗa a cikin Minhajus Sunna, mujalladi na 1, shafi na 156. Kaga bambanci ke su waɗannan ƙarya. Ibn Taymiyyah ce a duk duniya babu jahilan ƴan ƙungiya a cikin ƙungiyoyin addini, babu jahilai irin ƴan Shi'a, sannan kuma babu maƙaryata irin su. Dan Shi'a a yanzu yanzu ne zai zauna ya kawo maka magana kawai ya ce maka ai haka take, kuma ƙarya yake. Su ƙarya halal ne a wajen. Aya ta 8, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan aya ce babba cikin Suratul Fath, aya ta 29, da take magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi da abokanansa da sahabbansa. Tadammanat hadhihi al-aya bayani akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama bisana'i alaihi, tunda tace Muhammad Rasulullah, sannan kuma ta yabi ainihin wato sauran sahabbansa, Allah ya yarda da su ajma'ina. Aka faɗi sifofinsu, suna da ashidda wal ghilza ala ahli kufri, ma'ana suna da tsanani wa kafirai, ba sa daga kafa wa kafiri. Sannan kuma Allah ya sifanta su bi tarahumi wa ta'atufi fi ma bainahum, suna da jin kai, suna da tausayi a cikin abin da ke tsakaninsu. Allah ya sifanta su suna yawaita aikata aiki na ƙwarai, aikin da yake tattare da ikhlasi da si'atul raja'i, tsananin yalwar tsammanin rahamar Ubangiji. Daga cikin manya-manyan ayyukan suna yawaita yin sallah don neman yardar Ubangiji. Shi yasa ake cewa simahum fi wujuhihim min athari sujud, zaka ga alama gurbin sujjada a fuskokinsu. Yanzu wannan dan Allah ba yabo ba ne Allah ya musu? Yace zaka ga suna da alamar hasken goshi da yawaita sujjada a goshinsu saboda suna yawan sallah. Asaru zalika yazharu ala wujuhihim. As-sima a larabci al'alama ne. Wasu malamai suka ce fari ne zai kasance a fuskar su ranar tashin kiyama, shine simahum fi wujuhihim min athari sujud. A ranar tashin alkiyama za ga haske fuskatansu, a fuskatansu, kamar yadda Imam Al-Hasan Al-Basri ya faɗa da Sa'id bin Jubair, kuma riwaya ce daga Abdullahi dan Abbas. So wannan yabo ne a gare su, su waɗannan sahabbai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kara musu daraja. Imam Mujahid ya ce alama ce ta khushu'i a tattare da su wa tawabu. Haka ya zo a cikin Jami'ul Bayan da tafsir Ibn Kathir Shi'a mai zagin sahabi kafiri ne. Yukaffiru rawafid. Ba mu muka kafirta su ba, su suka kafirta sahabban. Imam Malik ya ce ƙarƙashin wannan aya, duk wanda ya tsine wa sahabi ya kafirta masa, shi ma ya zama kafiri. Li'annahum yubghiduna as-sahaba radiyallahu anhum, suna kyamar sahabbai, Allah ya yarda su. Dan Allah ce li yaghiza bihim al-kuffar a cikin ayar. Imam Malik ya ce li'annahum yughidunahum, suna jin bakin ciki akan sahabbai, ba sa son sahabbai. Yace wanda yake yattasifu bi hadhihi sifa fa huwa kafirun bi hadhihi al-aya. Kuma da yawa cikin malamai sun yi muwafaka da Imam Malik akan wannan ra'ayi cewa masu zagin sahabbai kafirai ne. Kenan ko da wani zai tambaye ka me ya dalilin kafirta dan Shi'a mai zagin sahabbai, ka ce Imam Malik ne kafirta shi. A je a duba ƙarƙashin tafsirin ayar Muhammadu Rasulullah. Dan Allah ya yi bayani, makiya Allah kafirai ba suna bakin ciki da sahabbai, haka Allah ya faɗa. To kenan kaga duk wanda yake bakin ciki da sahabi ne kafiri. Shine wanda zai zo tambaye ka wai mai hukunci a bakin shi a sallah. To ga amsa. Kwarai da gaske. In dai yana zagin sahabin annabi, ya halatta ya zagi sahabin annabi, kafiri ne, ya zaka kafiri sallah? Abun a fili yake, karatu ne. Bakin launin fata ba ne, ba wani abu ba ne ba. Shi a ƙarshen ayar Allah ya musu alƙawari ya yafe musu kuma zai ba su lada mai girma. Laysa ala mujarrad hadhihi sifati bal ala al-imani wal amal salih. Ba wai kawai akan wannan sifofi da aka faɗa ba, a saboda imanin su da aiki da ƙwarai da suke. Yace sun cancanci wannan yabo da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a kansu, Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ƙara musu yarda. Haka ya faɗa a cikin Minhajus Sunna, mujalladi na 1, shafi na 158. Aya ta 9: Wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Ita wannan aya a dunkule, ita ma malamai suna cewa aya ce da take magana akan falalar waɗannan bayin Allah, dan cewa ya wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani a cikin ku akwai annabi, a cikin ku kusuwa ni da kai ake ne, ni yanzu da ni da kai annabi baya cikin mu, ko ba ka ba ne ba? To kaga mubasharatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala su yake nufi, ya ce habbaba ilaykumul iman law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba, mahallu shahid, Allah ya sanya muku son imani, kuna son imani. Waye faɗi wannan? To mutumin da Allah ya ce yana son imani, kai kana da wani bakin da za ka zo ka la'ance shi yanzu? Ba kaɗai wannan kaɗai ba, wa zayyanahu fi qulubikum, ya muku kwalliya da imani a cikin zukatanku. Ba wannan kaɗai ba, wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan, ya sanya muku kyamar kafirci da fasikanci da sabon Allah, ba kwa so. Daga ƙarshe Allah ya ce ulaika humur rashidun. Kaga waɗannan mutane su ne shiryayyu. To ya ke nema jama'a? Me muke nema? Haka ta zo cikin Suratul Furqan aya ta 10. Allah ce yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu. Yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Cikin Suratul Tahrim aya ta 8. Ranar kiyama ita ce ranar da Allah bai zai kunyatar da manzon Allah ba, da shi da wanda Sun yi shekaru suna sallah a bayan manzo Allah, bai san a ɗaga musu ƙafa ba. Amma a garin nan, a titunan garin nan, a waɗannan titunan garin nan ake yi saboda munafurci irin na Kano. A yi munafurci, ana ganin ƙarya a taimaki ƙarya. Jami'an tsaro da hukumomi suna kallo da munafurci. A yi zagaye a cikin garin nan ana tsine Abubakar da Umar. A kan titunan nan ana sa baƙin kaya ana la'anta.
Daidai ba ne. Kar ku ɗauka aikin malamai ne kawai su zo su ta wa'azi a masallaci. Waye zai ji ni a iya nan? Ni da kai mu nawa ne a nan? Amma na faɗa ne don kai ma ka ɗauka a wannan abin ɗaukar ka isar da shi. Ku koya wa matanku da iyayenku da 'ya'yanku. Ku nisanci wannan aƙida, ku daina bari ana kawo muku baƙon abu. Alƙur'ani da hadisi ba baƙo ba ne, asali ne. Akwai wanda zai ce ya wayi gari da Kano ba a babu Qur'ani, ba san Qur'ani ba, iyayen mu san Qur'ani ba? Ko akwai wanda zai ce da mu iyayen mu san manzon Allah ba, ba a kira annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Akwai shi. Bayani ake daɗa yi na falalarsa da darajarsa. To ya za mu bari ana kawo mana abubuwa sababbi a cikin unguwanninmu, ana halakar mana da yawa, ana rudar da mu, da waɗanda ake yaudarar su da ragon layya, da wanda ake yaudarar su da yadin sallah, yadi 5? Biki da taro ba shine addini ba. Wallahi tallahi mu Ahlus sunna in muka ce za mu yi zanga-zanga a garin nan, za mu cika titi, za mu zaɓe, ba zai biyu ba. Ba zai biyu ba, don ba inda ba mu da jama'a, ba inda ba mu da wakilci. Amma yin taro a titi ana ihu ana kaza ba shine da'awa ta ƙwarai ba. Shi yasa za ga mun wadaci da masallatan mu, kowa ya je ya nasa. Amma yin taro da hayaniya da cika titi ana ɗaga tuta ana sa hotunan mutane, wannan ba shine addini ba. Kar wani ya taɓa ruɗuwa da wannan shiriri ta da shirme shirye-shirye. Wajibi ne mu fito fili mu bayyana gaskiya. Yanzu irin ɓarnar da aka yi ta a Ramadan ɗin, gidajen kafafen yaɗa labarai suka ɗauko karatuttuka ana tsine wa sahabban annabi, ana zagin su, ana cewa sahabbai jahilai ne, ba su iya tafsiri ba. A Kano ana sawa mutane suna ji mana. Mutum ya zo ya ta hauka, mahaukacin mutum, mahaukaci ba, ka san mahaukaci, mahaukaci, wallahi malam, mahaukaci ya ta hauka. Ba ga hauka tana fitowa fili ba. Mutum ya zo malami mai wa'azi yana ɗura ashar. Shirme kurin, mutane sun zama dabbobi ba sa ganewa. Wannan kaɗai bai sai isƙaɗin muru'arsa da mutuncinsa a idonka ba. Mutum ya buɗe baki yadda ko ɗan daba iyakaci wannan ashar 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 da zage zage kuma a masallaci. Kuma wannan shine za a zo ana sa kasadinsa a cikin kasuwanni. Kuma babu fa karatun fa, babu fa, hayaniya ce, ruɗu ne kurin da iska. Ba a iya jan aya daidai, ba a iya jan hadisi daidai. Ilimi shine qala Allah qala Rasulullah, ba waƙar banza ba. Me yasa mutane ba sa fahimta? Samari, me yasa ba kwa ganewa? To ya kamata ku sani ƙarara, wallahi duk inda Ahlus sunna yake to babu ɗan shi'a wurin. Abinda nake nufi, aqidar sunna kai tsaye tana tafiya ne nuna ƙauna ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda yake kin sahabi kuma ba a tare da shi. Kuma wannan mutumin kowaye shi. Kuma ya kamata ku sani yanzu lokacin gwagwarmaya ne, ɗauki ba daɗi tsakanin ƙarya da gaskiya. Ku fito ku yi wa addinin Allah aiki kafin ku yi expire. Wallahi, wallahi tallahi, yanzu ne kake da samartaka, yaro matashi, da za ka fito a yi gwagwarmaya da kai aikin addini, a yi da'awa da kai, a isar da kalmar Allah, a ji motsinka, karsashinka. Ba wai ka zauna a mace ba har tsufa ya zo ya kama ka, kana ganin yara suna yin abu ba ka iya yi ba. Duk wanda ya bari samartakan sa tafi a banza, bai zo ya ba wa addinin Allah kariya ba, ya asara. Ka zo ka yi aikin Allah, ka yi da'awa, ka yaɗa manufa a shagonka a ga sunna, a kantinka a ga sunna, a kasuwarka a ga sunna, a ofis ɗinka a ga sunna, a wajen mu'amalarka a ga sunna. Sunna ado ake yi da ita, kwalliya. Gyara ka take, mutunta ka take yi da daraja ka. Ba wani magana koya a gida kuma ko ina ka je, ni Ahlus sunna ne, alkitabu was sunna. Kwarai da gaske, ba wani magana kame kame na raba raba kai ya mu ne musulmi ne yan uwa, ƙarya kake yi. Ka faɗi sunna, kai sunna ne kawai. Akwai wani musulunci ba sunna? As-sunna hiya al-islam wal islam huwa sunna. Sunna ita ce musulunci,